Cikin wani salo irin na ba cinya ba kafar baya, kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya ƙayyade farashin litar mai a jihohin Najeriya, inda jihar Kano za a saye shi kusan ₦1,000, wasu jihohin ma fiye. Sai dai masana sun fayyace dalilai da suka sa man zai yi tsada zuwa ga wannan mataki, duk da cewa a Najeriya aka haƙo kuma aka tace.
To ya aka yi man da ake haƙowa a Najeriya ake tace shi ya fi ma wanda ake oda da ƙasar waje tsada?
Ko da za a ƙyale kasuwa ta yi halinta, wajibi ne hukumar ta NNPC a matakin farko ta ce ga kuɗin da muka ƙayyade wa man fetur.
APC ta riga ta yi laifi, ta ci amana al'umma.
Bahaushe ya ce ana ga yaƙi kuna ga ƙura. Shugaban kwamitin kula da albarkatun mai na Majalisar Wakilai ta Tarayyar Najeriya, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, ya ce game da tsananin da al'ummar ƙasa ke ciki, kulɓace fake barna ana cewa jaɓace.
Gwamnatin tarayya tana da kyakkyawan tunani, amma an waye gari gwamnoni da ake turo musu waɗannan kuɗaɗe na tallafin man fetur da aka janye yanzu, su kuma ba ayyukan da ya kamata su yi da su suke yi.
Tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya yi wata ganawar sirri da tsofaffin shugabanni takwarorinsa, wadda masu tsinkaye suka ce ba za ta rasa nasaba da halin da ƙasar ke ciki ba ta fuskar tattalin arziki, tsaro da zamantakewa.
Kiran da muke ga wannan gwamnatin tamu ta jam'iyyar APC, ya kamata a ce sanatocinmu su fito su yi magana.
Kullum muna cewa mafita APC ɗin nan da PDP can baya, ai tsoron Allah.
Mu dai mun san sai an yi ilimi, an yi daraja, an yi biyayya ga manya, an yi biyayya ga malamai ake samun albarka har a taka mataki irin na Sanata Barau Jibrin Maliya.
Idan aka gama shaɓa-shaɓa aka gama, in an gama gwamnati, EFCC kai za su bincika.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na Baje Haja. Mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Tun a makon jiya ne takaddama ta ɓarke tsakanin kamfanin mai na ƙasa NNPCL da kuma kamfanin matatar mai ta Dangote kan batun sayan mai a wannan matata da gwamnatin tarayya ƙarƙashin NNPC ɗin ta ce ta fara sayan kowace lita ne akan naira 898 daga wannan matata, wadda dalilin haka shi kuma kamfanin matatar Dangoten ya ce babu fa gaskiya a wancan ikirari na NNPCL, domin su akan dalar Amurka suka sayarwa da NNPC ɗin wancan mai nasu. Ko da yake dai daga bisani bayan fitowar wancan labari, NNPC ɗin ta fitar da takardu da suke gaskata cewa sun sayi man akan dala, amma kuma ƙididdigar da suka bayar ta ƙayyade farashin suna nan akan bakarsu, domin sun auna darajar naira ne da kuma dalar Amurka kafin sayan wannan mai a lodin farko. Kuma ya kamata a sani cewa daga 1 ga watan Oktoba mai zuwa lissafin sayan man akan farashin darajar naira zai fara aiki. A kan batun wannan takaddama ta ƙayyade farashi, idan ba a manta ba, tun a makon jiya Aliko Dangoten da kansa ya bayyana cewa NNPCL ke da alhakin ƙayyade farashin litar man a wannan ƙasa, wanda ba a ɗauki tsawon lokaci ba NNPC ɗin ya yi wa Dangote martani ta bakin shugaban kamfanin Mele Kyari, yana faɗin Dangoten ya saki jikinsa ya gudanar da kasuwancinsa, domin kasuwa ita ce za ta yi wa kanta farashi. Wanne tudu wanne gangare, sai kuma aka wayi gari yau Litinin da labarin ƙayyadajjen farashin litar man daga kamfanin NNPCL kusan dukkanin jihohin Arewa manya kusa cike ₦1,000 a kowace lita, wasu jihohin ma fiye da haka. Jawabi a hukumance daga NNPC ɗin ya umarci dukkanin gidajen mansa da ke faɗin ƙasar nan da su juya kuɗin litar zuwa ga sabon farashi. Jihar Kano da Kaduna da Sokoto, NNPC ya ce farashin litar man zai ta sama naira 999 da kwabo 22, sai jihar Borno da ya kai naira 1,019 da kwabo 22, birnin tarayya Abuja za a sayar da shi akan naira 992 da kwabo 22, jihohin Imo da Rivers kuwa za a sayar da litar man A kan naira 980 da kwabo 22, jihar Oyo a sayar da shi naira 960 da kwabo 22, a yayin da za a sayar da litar man a kan naira 950 da kwabo 22 a jihar Lagos. Yadda lamura suka kai matuƙa sai suka zame wa jama'a katankatana wai mutuwar bakin almuru. Ana zaton wuta a makera sai ga kururuwar tashin ta can a masaka. Wato dai tsadar farashin litar man Dangoten sai ta mafi wanda ake tacewa a yau da kwansa a jirgi sannan a shigo da shi wannan ƙasa daga ƙasashen Turawa. Dalilin kenan da yasa masu hamayya a fagen siyasa suka shigo da tambihi kan wannan lamari mai cike da sarƙaƙiya. Ga dai Mustapha Mai Royal.
Duk wanda ya kalli bidiyon da 'yan jaridu suka hira da shi mai girma Alhaji Aliko Dangote akan maganar man fetur da diesel, ya yi magana ya ce eh, su sukan iya sayar da diesel, shine dalilin da yasa diesel ya sauƙi saboda suna iya sayar da shi ga 'yan kasuwa. Amma man fetur shi kuma su ba za su iya sayar da shi kai tsaye ga 'yan kasuwa ba ko kuma su yi farashi, face kamfanin NNPC shi yake da iko yi wannan farashi. Amma sai kamfanin NNPC ya fito ya karyata, ya ce Dangote yana da iko ya sai da mansa ga kowa kuma ya yi farashi. Amma sai hakan kuma yanzu abin da ya tabbata ya faru, wannan ƙarin farashin man fetur sabo da muka tashi da shi wanda bamu san shi ba, sai ke daɗa nuna cewar magana Aliko Dangote ita ce gaskiya, NNPC su suke da ikon ƙayyade wannan farashin. Domin yau ga farashin mai an ba ma wai naira 900 da wani abu ba, yau ya cike naira 1,000 da wani abu, kuma haka za a sha shi dole ko ana so ko ba a so a jihar Kano. Sannan man nan fa an ce mai ne wanda ake haƙo shi daga gida Najeriya, mai mai zaƙi wanda ake kira Brent, ba wanda ake oda daga ƙasar waje ba, ba wanda ake kawowa daga Malta ba. A'a, to ya aka yi man da ake haƙowa a Najeriya ake tace shi ya fi ma wanda ake oda da ƙasar waje tsada? Wannan kaga ayat tambaya ce. Sannan ba da bayan haka, shi Alhaji Aliko Dangote, dan duk mai saurare na zai hada ni, ya faɗa ba so ɗaya ba sai biyu ba, duk ranar da matatan man fetur ɗinsa ta fara tace mai kuma gwamnatin Najeriya ta ba su izinin su siyarwa da 'yan ƙasa man nan, to za a same shi sauƙi. Don haka mu zarge-zargen mu, tunda gwamnatin Najeriya ta saka dokar Alhaji Aliko Dangote bai isa ya sai da man fetur tacacce direct to da talakawan Najeriya ba, face sai dai kamfanin NNPC ita za ta karɓi wannan man ta sayarwa da 'yan ƙasa shi. To mu abin da muke zargi shine wannan ɗan uwa ga mai girma shugaban ƙasa Adewale Tinubu, shugaban kamfanin Ondo, tunda shi yake sarrafa wannan kamfanin NNPC a ƙarƙashin shugaban downstream da midstream, wannan wanda ake kiransa Faruk Ahmad, su ne suke shirya wannan kitimurmura. Kamar yadda shi mai girma Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, ya zarge-zarge cewar kanan shugaban ƙasa Adewale Tinubu shi yake sarrafa tasarifin abin da ya shafi arzikin man fetur a Najeriya, wannan ta tabbata biri ya kama da mutum. Don haka mu abin da za mu yi wa 'yan Najeriya da mu kanmu fata cewar Allah ya kawo ƙarshen wannan gwamnati, mu ga bayanta, mu ga ƙarshen ta, shi ne kaɗai dalilin da ya sa ɗan Najeriya ya samu sassauci akan harkar shan man fetur da tsadar rayuwa.
Matashi Mustapha Mai Royal kenan, guda cikin masu hamayya da gwamnatin APC mai mulkin Najeriya. Ba wai ga iya 'yan hamayya kaɗai ba, hatta mabiya da ke kare manufofin gwamnatin irin su Adamu Dan Juma Isa Bakin Wafa, ya ce zaɓin da suka yi wa mutanen ƙasa na wannan jam'iyya ta APC hakan bai yi wa jama'a rana ba.
Wannan gwamnatin tamu ta jam'iyyar APC ya kamata a tsaya a dube mu, mu al'umma da mu da muka jefa ƙuri'a aka kawo wannan gwamnatin tamu ta jam'iyyar APC, da mutanen da muka tallata musu jam'iyyar APC. To ya ilahi, wannan ƙarin man da ake ciki, mu tambayan mu a nan, duk wata ake so a dinga ƙarin man fetur a tarayyar Najeriya, ko kuma a'a haraji ne a fakaice da ake so a dinga biya? Yanzu a nan jihar Kano fa, duk yawancin masu motoci sun ajiye, masu baburan da ake zuba musu mai sun ajiye, suna siyo baburan da ake caza su. To ga baburan nan da ake caza su sun yi tsada, waɗancan baburan ma da ake zubawa man fetur su ma sun yi tsada. Mota ya fi ƙarfin talaka, babur ma gashi a haka. Kiran da muke ga wannan gwamnatin tamu ta jam'iyyar APC, ya kamata a ce sanatocinmu su fito su yi magana, su faga abin da fa ake wa talaka. Abin fa ya wuce tafiyan biri a yashi, yanzu tafiyan biri a sahara ake. Ina sanatocinmu, ina ministocinmu? Duk da mun ji wasu suna fito suna kare gwamnati maimakon su kare talakawa. To ya kamata fa mu yi karatun tanatsu. Wannan gwamnatin tamu ta jam'iyyar APC, ya ilahi, ina za ta kai mu? Mun yi tafiyan biri a yashi, yanzu mun dawo muna tafiyan biri a sahara.
To wannan gwamnatin tamu fa 2023 fa mai hattara.
Adamu Danjuma Isa bakin wafa kenan, ma'ajin ƙungiyar APC ga dangaren bakin tulu. To amma menene dalilin da gwamnati ko kamfanin mai na ƙasa NNPC ya dogara da shi ne wajen yanke wannan farashi? Duk iya taɓin allon da muka yi da masu ruwa da tsaki a wannan fage, abin ya riga ya ci tara. To amma mun miƙa makamanciyar wannan tambaya ga masana tattalin arziki, inda Dr. Abdulsalam Muhammad Kani ya yi mana ƙarin haske.
Farko mu sani cewa waccar maganar da NNPC ta yi cewa ba ita ce za ta ƙayyade farashin man fetur ba, kasuwa ce za ta yi halinta, to wannan maganar siyasa ce kuma kuskure ne, kuma ba su yi ta a bisa ƙa'ida ba. Domin kamar yadda doka ta yi tanaji, har yanzu hukumar NNPC ita ce take da alhakin abubuwa guda biyar. Su ne suke da alhakin man da za a haƙo a Najeriya, su ne suke da alhakin ƙayyade farashin mai a Najeriya, su suke da alhakin tace man fetur a Najeriya, su suke da alhakin ajiye shi, abin da ake cewa storage, su suke da alhakin zirga-zirgarsa da raba shi, abin da ake cewa transportation, da dukkanin abubuwan da ya shafi kula da tafikar da shi. Kuma inda za ka san waccan magana kuskure ne, yanzu ai gashi sun dawo sun ƙayyade nawa ya kamata a riƙa sai da man fetur ɗin. Saboda haka mu sani cewa dama kowace ƙasa a duniya akwai hukuma da take da alhakin sa ido wajen haƙowa da sarrafawa da ƙayyade farashi da zirga-zirga da abubuwa masu kama da haka, wanda ita NNPC ita ce take da alhakin wannan abin a Najeriya. Sannan yana da kyau mu sani cewa ko da za a ƙyale kasuwa ta yi halinta, to wajibi ne hukumar da take kula da matsalan mai kamar ita NNPC a matakin farko ta ce ga kuɗin da muka ƙayyade wa man fetur, misali 900, kuma ba mu yadda wani ya sai da shi sama da 920 ko da 30 ba. Abu na biyu, za ka ga sun ƙayyade ko sun fitar da bambancin yadda za a sai da mai a wasu jihohin da kuma wasu jihohin. Shi ma wannan daidai ne, domin idan ka kalla dole a yi la'akari da ɗawainiya da nisa da abubuwa masu kama da haka. Yanzu in ka kalli jihar Legas, tun da matatan man nan tana cikin jihar Legas, to kaga bai kamata yadda za a sai da mai a jihar Legas ba a ce haka za ka siyar a ko'ina a faɗin Najeriya. Dole a yi la'akari da nisa da ɗawainiya da abubuwa masu kama da haka.
Dr. Abdulsalam Muhammad Kani kenan, masanin tattalin arziki kuma shugaban cibiyar nan da ke kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma, FIDAC. Sai dai kuma fa koma me ke ciki akwai a gefe guda akwai kusoshin mulkin gwamnati, musamman ma dai a ɗakin doka, wato wakilan majalisar tarayya, da suke ganin cewa duk wahalhalun da mutanen ƙasa ke kokawa da su a kullum kulɓace ke barna ana cewa jaɓace. Amma in banda haka, gwamnatin Tinubu ta cire wannan tallafin mai da kyakkyawar niyya. Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, shugaban kwamitin kula da albarkatun man fetur ne na majalisar tarayya, shine ya yi mana wannan tambihi.
Cire tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi, ta yi shi da kyakkyawan niyya, da nufin waɗannan kuɗaɗen da ake ɓata su su tafi hannun 'yan kasuwa, su tafi hannun masu fasa ƙorin mai, su ci ribar man fiye da abin da ake so talaka ya amfana. Gwamnati ta dakatar ne domin ta yi amfani da kuɗaɗen ta fuskar taimakawa gwamnatocin jihohi, su kuma gwamnatocin jihohi da kyakkyawan zaton sa yi aiki da kuɗaɗen ya zama ya amfana wa al'umma, an samu sauƙi.
Duk da zargi da ake da shi cewar a baya dama sun sha ninke irin wannan
Wannan abin da ka faɗa yanzu shine amsa. Unfortunately, gwamnatin tarayya ta yi kyakkyawan tsari. Gwamnatin tarayya tana da kyakkyawan tunani, amma an waye gari gwamnoni da ake turo musu waɗannan kuɗaɗe na tallafin man fetur da aka janye yanzu, ake turo musu cikin kason kuɗaɗe da ake ba su kuɗin kaso. Su kuma ba ayyukan da ya kamata su yi da su suke yi. Ba sa taimakawa harkar tsaro.
Tunda gwamnonin suna da wannan tabo tun a baya dama, mai isa to amma gwamnatin haka ne za ta dora akan
Eh, ai ba zai yiwu ka ce kowanne gwamna na da wannan tabo din. Ko a bayan ma da ake da tabo na irin gwamnoni suna hawa kan kuɗaɗen da ya kamata a yi wa jama'a aiki da su. Akwai gwamnonin da ba haka suka yi ba. Kai ka san haka. Saboda haka akwai kyakkyawan zato ne kuma a bawa mutum dama. To yanzu ka bawa mutum dama, ka turo kuɗin taimakon al'umma.
Ka turo abinci a taimaki mutane, shi da kansa babu wanda ya tambaye shi, ya ce in an bashi amana ake ci. Shi da kansa ya ce in kun turo mun basu, da babba da yaro amana suke ci. Wannan kuɗin tallafin man fetur ɗin ma da aka janye, aka yi lissafin kuɗin, aka yi kiyasin su, ake turowa gwamnatin jihar Kano, ake turawa gwamnatin jihar Zamfara. To su ma sun faɗa a wancan bayanin da mai girma gwamna ya yi, in an bayar, in ya bayar a taimakawa al'umma, da babba da yaro amana suke ci. Saboda haka in akwai wani kuskure da ya kamata gwamnatin tarayya
To ko duba ga wannan dalilin ba za a iya canja salon ba a canja?
Shine nake cewa in akwai wani gyara da ya kamata gwamnati ta fito da shi, to ya kamata ta fito da shi. Wataƙila ta ɗauki salo na tsohon mai girma shugaban ƙasar Najeriya Janar Sani Abacha, da ya yi wata hukuma mai zaman kanta don yin amfani da kuɗin tattalin arzikin man fetur, PTDF ne ko PTF, domin ta taimakawa al'umma kai tsaye.
PTF,
Yana ɗaya daga cikin abin da zamu ba mai girma shugaban ƙasa shawara, ko waɗannan kuɗaɗe da aka janye da sunan tallafin man fetur, a yi quantifying nasu, a yi kiyasin su, a kafa musu wata hukuma mai zaman kanta da za a dinga yin aiki da wannan kuɗaɗen kai tsaye ta fuskar samar da hanyoyi na zirga-zirga, ta fuskar samar da abubuwan da suka shafi harkar lafiya, ta fuskar inganta harkar ilimi a matakin farko, mataki na biyu da kuma matakin tertiary education na sama. Ma'ana dai a kafa wata hukuma wadda ake zaton za a saka sahihan mutane, a nemi mutane, a nemi babba na kirki wadda in an bashi amana ba zai ci ba. Na yarda da kai kai tsaye an gwada wani al'amari da kyakkyawan niyya, amma unfortunately niyyar bata dire ba domin an samu mutane maciya amana a cikin tsarin.
Honorable Alhassan Ado Doguwa kenan, wakilin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa kuma shugaban kwamitin kula da albarkatun man fetur na Majalisar Wakilai ta Tarayyar Najeriya. Yanzu dai tun da murna ta koma ciki ga talakawa kan batun man fetur, da alama yanzu aka fara take wasan tsakanin talakawan da shugabanni, sanin me zai faru kuma a nan gaba sai Allah, musamman da aka ji NNPCL din na cewa dole farashin litar man ya haura ₦1000 a nan gaba. Allah ya kiyashe mu taɓewa irin wannan. Sai dai da alama su kansu manyan tsofaffin shugabannin ƙasar nan halin da ake ciki ya fara damun su, shi ya sa ma suka ga akwai buƙatar su zauna domin lalubo bakin zare. Dalilin kenan da ya janyo tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya kai ziyara ga tsofaffin shugabanni takwarorinsa Janar Abdulsalami Abubakar da Janar Ibrahim Badamasi Babangida a jihar Niger. Ko da dai labarin zahirin abin da suka tattauna bai bayyana a kunnuwan duniya ba, amma masu gaza gani da masu tsinkaye na ganin cewa zaman ba zai rasa nasaba da wannan yanayi da ƙasar take ciki ba. Koma me za su tattauna, alaramomi sun leko ɗauke da shawara gare su ta bakin alaran Matukur Ladan.
Ba wani abu ya jefa talakan Najeriya ba cikin wannan umar a baya sai wannan wahalhalu. Kurin wacce da tallafin man fetur da aka yi shine kurin wacce ya jefa talaka har yanzu muke ta kuka, har yanzu kuma an rasa ina mafita. Su duka sun samu mafita manyan. Kaga ai duk abu zaka yanzu dan Allah dan Annabi. Duk iyayenmu da kakanninmu su suka tono wannan da nome-nomen su aka yi su gyaɗa su auduga a da aka nomo aka haƙo wannan man fetur ɗin. Amma yau gashi duk ɗan talaka shi muke cikin azaba.
Amma gafarta, ba akwai zamanin can da kuma zamanin yanzu ba, lokacin da kaga akwai bambanci da kuma yanzu.
Muna kullum muna addu'a shugabannin baya Allah saka musu haira da iyayenmu da kowa duk muna faɗa tunda su akwai yakana, akwai dogaro ga Allah. Mu kuma na yanzu akwai karatun zamani ya yi masa yawa. Yawanci dukkan su wallahi tallahi ɗaya ɗaya zaka je sai ga yanzu dan Allah dan Annabi zaka NNPC ta ce kaza, matatar ita Dangote ce kaza, yanzu ka je ba Kano su sha kaza, wacce Maiduguri su sha kaza. An rarraba abin duk an tada ma mutane hankali gaba ɗaya, mun rasa abin da ke mana daɗi wallahi.
Ina mafita ke?
Kullum muna cewa mafita ai tsoron Allah. APC ɗin nan da PDP can baya sun taimaki al'umma, amma mu nan jihar Kano NNPP akwai barazana, akwai ƙalubale wallahi. Haka dai Allah ɗora mana. Yanzu in ka ji ba dan Allah ta mai girma gwamna ashe ya ɗumbin kuɗin nan miliyoyi an tafi an kai Maiduguri, ba wai bakin ciki muke ba, wai a'a, yanzu dan Allah ta gida na so ana akwai da bashi ai kyauta, ai mu ya kamata a taimaka.
Alaramma Tukur Muhammad Ladan kenan, shugaban ƙungiyar alaramomi ta Najeriya Hizbur Rahman. Wadda da kalaman nasa ne kuma za mu dawo dandamalin siyasar jihar Kano ka'in da na'in, mu kuma buɗe fagen da tsokacin Nafi'u Usama Kogga.
Na zo wannan fili na baja domin in yi kira ga Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano. Wannan makauniyar biyayyar da yake wa wannan madugun makafi ta yi yawa. Dole sai ka nema kanka mafita. Idan ba haka ba, na rantse da Allah idan aka gama shaɓa Taɓa aka gama, in an gama gwamnati EFCC kai za su bincika. Yau gahi sarki biyu a Kano ya kasa yi maka komai game da wannan rigimar masarautar, kuma shi ya haɗa maka ita, shi ya ja maka kaje ka cire sarki. Yau da baka taɓa sarkin nan ba, yau abun kunya, abun takaici, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ashe duk abin da kake ba dan talaka kake ba. Wannan shinkafar da kake cewa wai an ba wa jihohi shinkafa ta tallafin federal government wadda Tinubu ya ba da, wai an ba kowane gwamna ya raba, amma a jihar Kano an hana Abba Kabir Yusuf. Abban da aka bayi shinkafar, wasu masu abban nan da kansa ya fito yana cewa daga manyan har yaran ya rasa masu amana. Ya ba da shinkafar nan, an je ana canza mata buhu, an je an samu shinkafar nan a guraren da bai dace ba. Amma yau Kwankwaso ka fito kana cewa wai an hana ku shinkafa. To da ku za a ba? Ai talakawan jihar Kano aka ce a raba shinkafa, kuma an zo an raba. An kira Barau Jibrin, an kira Kawu Sumaila. Kawu Sumaila dan jam'iyyar ka ne. Da wannan nake kira ga Abdullahi Tanka Galadanci, daman waccan bugun ƙasar da kai a matsayinka na bokan siyasa, tsakanin Kawu da ya fito ya ce shi dan siyasa ne yanzu, ba ƙungiya yake ba, siyasa yake tar, ka ce masa wai a zuba a gani, lokaci zai yi ba zai ci zaɓen ba. Yau gahi Tanka ba a je ko ina ba, ka yi fatali da kujerarka, ka ce Abba yana cikin masifa. Yau Abba, ka kalli Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya yi baki, ya rame, an sa masa kwamishinoni da kwamishinoni da duk wasu makarraban gwamnatin, bai isa ya juya su ba. Kansila Abba bai isa ya bashi umarni ba, domin ya san ba shi ya kawo shi ba.
A yayin da Nafi'u Usama Tukogga ke wannan ɗan tsokaci, shi kuwa Alhajiji na Goda leƙo waye shirin baje haja yana yaba wa ƙoƙarin gwamna Abba Kabiru Yusuf wajen hidimtawa Kanawa.
Gwamnan da yake tausaya wa al'umma, gwamnan da yake taimaka wa al'umma, ba sai ya san daga inda kake ba. Gwamnan da ba sai ya cire maka hula ko ya maka wani abu sannan zai baka hakkinka ba. Wa'annan kuwa maciya amanar dimokuraɗiyyar da kullum sai su ce wai sun tara mutane suna cire musu hula. To bari mu tambaye ku, Akpabio dai shine mai shugaban majalisar dattawa ta tarayyar Najeriya. An ba da palliative wanda zai taimaka wa masu tsare lafiyarsa, masu kulan masa da gida, masu yi masa hidima. Mun tabbatar da cewa mai girma Akpabio ya bayar. Mai girma Tajuddin Abbas, shugaban majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya, shi ma mun tabbatar da ya ba da wannan palliative din wanda aka bashi ya taimaka wa masu kula da lafiyarsa, masu kula da gidansa, masu yi masa hidima. Muna so shi mataimakin shugaban majalisar dattawa, shi ma an bashi ko ba a bashi ba? In an bashi, wa da waye bawa? Masu hidimarsa a gidan ya basu, masu tsare masa lafiyar ya basu, wanda ake ya kamata a bawa ya bawa ko bai bayar ba? Ina amana da za a zo ana yi mana kumburin hanci, ana cewa ya an turo ku an baku amana, wa'anda kuke suke jikinku an bayar, amma saboda tsaba kinibibi kullum ku fito ku ce wai mutanen da za ku karɓa yan Kwankwasiya. Ba ɗan Kwankwasiya ɗaya da kuke karɓa, kuma da ikon Allah da yadda Allah ba kai ne ɗan takarar gwamna ba. Mai girma Injiniya Abdullahi Tijjani Muhammadu Gwarzo shine aminin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, shi za su ba takara. Kuma in sun ba shi takarar nan, APC ta riga ta yi laifi, ta ci amana al'umma. Za a yi zaɓe, mai girma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf zai ƙara cin zaɓensa da ikon Allah da yadda Allah. Za a tabbatar da wannan zaɓen. Kuma shi daman mai girma Injiniya Abdullahi Tijjani Gwarzo ba mai rigima ba ne, ba mai rikici ba ne, ɗan jihar Kano ne.
Honorable Alhajiji na Goda kenan, SA na gwamna a harkokin yaɗa labarai. Kamar yadda kuka ji, ya tsarge da ɗan biki ga sanatan Kano ta Arewa Barau Jibrin Maliya. Gabar kenan da muka karɓi bakuncin Honorable Musbahu Atanda. Shi kuma yana fayyace cewa duk jihar Kano babu mai kishin yankin Arewa kamar Sanata Barau Jibrin Maliya.
Idan kana neman mai kishin al'ummar jihar Kano, mai kishin al'umma, mai tunanin girman al'umma, mai tunanin goban matasa da manya da yara da ƙanana, shine Sanata Barau Jibrin Maliya. A jihar Kano ba aka zo ake gwamnati ake ta zargin sace-sace, an kama shinkafa da gwamnatin tarayya ta ka, an canja mata launin buhuna, an sai da ita a can, an zargi wancan babban da sai da shinkafa, an zargi wannan. Yau har ka zo kai Madugun ya taɓa magana akan ci gaban talakan Kano ko kuma ci gaban al'ummar jihar Kano ko kuma a tattalin arzikin jihar Kano? Wannan abu ne ba a rusa mutane tattalin arziki ba da mutanen Kano baya ba, ko kuma sace-sacen shinkafa da aka ringa a gwamnatin shi Madugun ya magana. Saboda haka mutanen Kano kallon ku suke, wallahi ba abin da za ku riga ku gaya musu, lokaci suke jira. Da izinin Allah da girman Allah, shekara 4 ce dai ba za ku ƙara ko kwana ɗaya ban Allah yadda a siyasance, a gwamnatance an riga an gama. Saboda haka mu muna so mu gaya ma, kuma shinkafa da kake ci an ba Sanata Barau Jibrin Maliya, Sanata Barau Jibrin zuwa ya ce a bashi, ganin amanarsa da mutuncinsa, darajarsa aka yi da cewa an yadda sako ne yake zuwa hannun Barau ya taba hannun can ƙasa ƙasa ma, ya taba Koshin mutane da aka ɗauki amana aka ba Sanata Barau Jibrin Maliya. Amana ce zai aiki da ita a baki, amana ce zai aiki da ita a zahiri, amana ce zai aiki da ita kuma kowa ya gani, ya ido ya gani, hannu ya taba, kafa ta taka. Saboda haka da Allah ku jace mu ba ma magana da ku, ya za mu tsaya muna kula kuna zawa'i ba ta ku muke ba, maganar Sanata Barau Jibrin muke da izinin Allah. Ba ruwan mu da masu bakin manya, mu za mu tsaya muna kula ka ne? Mu dai mun san sai an yi ilimi, an yi daraja, an yi biyayya ga manya, an yi biyayya ga malamai ake samun albarka har a taka mataki irin na Sanata Barau Jibrin Maliya. Amma kana ta shawa zai kula kai, ina zaka zama Barau Jibrin? Ka isa ka zama Barau Jibrin? Sanatan Kano ta Arewa, sanatan Arewacin Najeriya, sanatan Najeriya baki ɗaya, Barau Jibrin Maliya ya fi ƙarfin ku.
Honorable Musbahu a tanda kenan, hadimin Sanata Barau Jibrin Maliya. Kafin mu naɗe tabarmar shirin, sai mun leƙa yankin ƙaramar hukumar birnin Kano da muka ji Balarabe Larab yana fayyace nagartar Honorable Mutari Ishaq Yakasai a matsayin wanda ya fi dacewa da shugabancin jam'iyyar APC a jihar Kano.
Tunda dai an taho za a yi wani taro na wannan watan mai zuwa, ina jin 12 ga wata ne, za a tattauna duk masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC na ƙasa, za a tattauna a kawo mafita don a fitar da shugabancin jam'iyya na ƙasa. To muna yi fatan alheri in Allah ya yarda wannan kujerar tasa ce. Shi kuma in ya samu wannan kujerar ya zo ya jajirce mana a jihar Kano, Alhaji Muttari Ishaq Yakasai ya zamana shi ne in dai son jam'iyyar APC ake, ya kamata Alhaji Muttari Ishaq Yakasai ya zamana shi ne shugaban jam'iyya.
Mecece ƙwarewarsa?
Ƙwarewarsa ai ko ta wannan fanni Alhaji Muttari Ishaq Yakasai ya iya mu'amala, ya mutum ne mai ilimin addini, mutum ne mai ilimin zamani. To kawo ko yana da ƙwarewa da gogewa, ya riƙe mukamai daban-daban wanda ya kamata a ce shi ne yanzu zai jagoranci jam'iyyar APC. Da shi ne ya jagoranci jam'iyyar APC a baya, da ba mu tsinci kanmu a halin da muke a ciki.
Amma zai ɗinke barakar da take cikin jam'iyyar APC?
Ƙwarai kuwa, ko inda ma ba a ɗinke ɗin ake ganin ma bai yage ɗin ba, zai daɗa gyara shi, zai saisaita shi alfarmar Rasulullahi, sai ya jagoranci jam'iyyar APC a wannan 2024 ɗin nan.
Wasu za su ga kamar cewa turo kama ya so ya ce ka zo.
To aini har yanzu ma ina jin Alhaji Muttari Ishaq Yakasai bai zanni ba. Cancanta zace da bibiyarsa da muke ganin irin gudunmuwar da ya ba jam'iyyar, shi yasa muke zuwa muke yabansa a rediyo, kuma Allah da sai ya riƙe ciyaman na jam'iyyar APC na jihar Kano.
Matashi Balarabe Larab kenan, ɗan siyasa a yankin ƙaramar hukumar birni. Sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagoran shirin Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki da suka taimaka irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.